Kafin a ji abubuwan da muke tafe da su, ga Muhammad da kanin labarai.
To Hawa, shugaban Amurka Donald Trump ya jinkirta saka sabon haraji kan yawancin kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen Mexico da Canada zuwa Amurka da tsawon makonni 4. 'Yan bindiga sun kashe akalla jami'an 'yan sanda 13 a wani harin kwanton bauna a wani gari da ke bakin teku a Siriya. Kanada na ganin karuwar adadin waɗanda suka kamu da cutar kyanda a wannan shekarar.
Kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotannin, za ku je da Majalisar Dattawan Najeriya ta ɗauki matakin dakatar da sanata mai wakiltar jihar Kogi ta Tsakiya, Natasha Akpoti Uduaghan, har na tsawon watanni 6 bisa shawarar kwamitin da'a da ladabtarwa da sauraron korafin jama'a na majalisar.
Mukan ba mu ji daɗi ba. Ai ya kamata shi Senate President ya koma su sake yin zama a duba, a yi reviewing.
Mun kuma ji ta bakin wani mai sharhi kan al'amuran siyasa a Ghana, Barista Abdulmajid Musa, kan ko'ina aka kwana game da alkawuran da shugaba John Mahama na Ghana ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe, inda ya ce akwai alamun haske.
A gaskiya alama dai ne akwai cewa a jama'a zai cika alkawalin da ya muna. Shi sa ne na ga kama addu'a ne kamata a mai kuma samu haƙuri.
Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafe. Muna kuma tafe da shirin Manuniya. To amma da farko ga Muhammad Hafiz da kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. A ranar Alhamis shugaban Amurka Donald Trump ya jinkirta saka sabon haraji kan yawancin kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen Mexico da Canada zuwa Amurka da tsawon makonni 4. Matakin da ya ɗauka na baya-bayan nan a sa'insa ta fuskar kasuwanci a yankin arewacin Amurka, wanda ya yi sanadiyar faduwar kasuwannin hannayen jari na tsawon kwanaki tare da kawo cikas ga dangantaka Amurka da ƙawayenta da suka daɗe da kuma manyan abokanan cinikayyar ta biyu. Da farko shugaba Trump ya jinkirta haraji kan kayayyakin Mexico da ake shigowa da su zuwa Amurka har sai ranar 2 ga watan Afrilu, bayan ji kai tsaye daga shugaban ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum kan yadda gwamnatinta ta taimaka wajen daƙile kwararowar bakin haure da mummunar ƙwayar fentanyl zuwa Amurka. Bukatu biyu da Trump ya nema daga makwabciyar Amurka da ke kudanci. Sa'o'i bayan haka ya kuma dakatar da kuɗin fito kan Kanada, ko da yake ba a san abin da zai faru da batun haraji nan da wata guda kan kowace ƙasa ba. Wasu 'yan bindiga sun yi wa 'yan sandan Siriya da ke sintiri kwanton ɓauna a wani gari da ke gabar teku, inda suka kashe jami'an tsaro akalla 13 tare da jikkata wasu da dama, in ji wani mai sa ido kan yaƙin ƙasar. Harin da aka kai a ranar Alhamis a garin Jabli da ke kusa da birnin Latakia da ke gabar teku ya zo ne a daidai lokacin da ake fama da tashe-tashen hankula a yankin gabar tekun Siriya tsakanin mabiya ɗariƙa Alawit da ta tsohon shugaba Bashar Assad da ƙungiyoyin Islama. A farkon watan Disamba bara ne aka hamɓarar da Assad daga kan karagar mulki a wani farmaki da ƙungiyoyin 'yan tawaye ƙarƙashin jagorancin Hayat Tahrir al-Sham mai kishin Islama suka kai. Shugaba Donald Trump ya ci gaba da matsawa Kyiv lamba kan ta rattaba hannu kan wata yarjejeniyar ma'adanai a ranar Alhamis. Ya kuma bayyana ƙwarin gwiwar cewa Moscow ma a shirye take ta amince da yarjejeniyar don kawo ƙarshen yaƙin da aka fara lokacin da Rasha ta mamaye Ukraine a 2022. Trump ya aike da sako ga mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO, inda ya musu gargaɗin cewa idan ba su biya ba, Amurka ba za ta ba su kariya ba. Ya kuma bayyana tsarin sana yadda zai samar da zaman lafiya a tsakanin ƙasashen makwabta. Trump ya kuma ce zai gana da shugaban Rasha Vladimir Putin a Saudiya wataƙila nan da wata ɗaya da rabi. Labarin suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan za mu kawo muku wato ƙarashen labaran duniya. To sai da kafin nan bari mu je ga wakiliyar mu Abuja, Madina Dauda, inda ta shaida mana cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta dakatar da sanata mai wakiltar jihar Kogi ta Tsakiya, Natasha Akpoti Uduaghan, har na tsawon watanni 6 bisa shawarar kwamitin da'a da daftarwa da sauraron korafin jama'a na majalisar, bayan nazari kan korafin da sanata Natasha ta miƙa a majalisar kan takon sakar da take yi da wato da ke tsakaninta da shugaban majalisar, Sanata Godswill Akpabio.
A lokacin da yake karanta bayanan dakatarwar, shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio, wanda a kansa ne Natasha ke korafin cin zarafi, ya nemi jin ra'ayin 'yan majalisar kan su amince ko su ki amincewa da dakatar da Natasha na tsawon watanni 6. 'Yan majalisar sun amince da matakin dakatar da ita a bisa shawarwarin shugaban kwamitin da'a, ladabtarwa da korafe-korafe, Sanata Neda Imasuen. To sai dai shugabar ƙungiyar mata ta WCCI, Hajiya Zainab Muhammad, ta ce wannan mataki bai yi masu daɗi ba.
Mu kam ba mu ji daɗi ba. Ai ya kamata shi Senate President ya koma su sake yin zama a duba a yi reviewing wannan matakan da suka ɗauka kanta. An zo an bata wata 6, an ce mata kar ta yi amfani da senator da she end ta yi aikin ta zama senator din, ba wai ta siya ba ne, ba wai an bata kyauta ba ne. Sannan an ce kuma wata 6n ba za taba bata ko sisi a cikin allowance ɗinta ba. Mu kam ba mu ji daɗi ba.
Dama dai tun farko sai da kwamitin da'a da ladabtarwa ya nuna cewa korafin da Natasha ta kawo wa majalisa bai bi ka'ida ba, saboda ita ce ta sa hannu a takardar korafin da kanta. Wannan dalilin ne ya sa kwamiti ya watsi da takardar, amma abin lura shine Natasha ta sake kawo wani takardar korafin a yau Alhamis mai ɗauke da sa hannun wasu 'yan mazaɓarta, amma majalisa bata amince da aiki kan wannan ba. Shi kuwa Ambasada Umar Abega Kumu ya tsokaci cewa akwai alamun siyasa da ke son shiga wannan lamarin.
Siyasa yana so ya shigo cikin al'amarin gabaki ɗaya. Wannan majalisar fa na dottaku ne, dattawa aka ce. So I was expecting caucus, the elders, su zauna su kashe wannan abubuwan daga cikin carpet in wannan majalisar kafin ya fito, domin abin kunya zai faru. To yanzu gashi duk duniya sun ji, za su je kotu, za su sake fallasuwa. Waɗansu abubuwa ya kamata ana barin su domin za samu kamar gida biyu, akwai wanda suke goyon bayansa, akwai wanda suke goyon bayanta.
To ko yaya sanata mai wakiltan jihar Kebbi ta Kudu Garba Musa Mai Doki ya kalli wannan mataki da majalisa ta ɗauka? Ga ra'ayin da ya bayyana.
Shin Najeriya suna duban yaya za mu yi mu kawo musu ci gaba, ba yadda muke lalurorinmu na Senate suke cikin faɗa tsakaninmu ba. Duk da haka nan mun yi ƙoƙari mu gura ma shugabanninmu, su Senate President, sauran shugabanni na Senate, cewa wannan al'amari na rashin jituwa ko kuma rashin biyayya da ita Senator Natasha ta yi, mu abu ne wanda za mu iya kashe wutar, mu tabbatar da ta zo ta tuba ga Senate cewa ta yi kuskure. Shi kuma a matsayin shi na shugaba ya duba, ya ƙara duba da idon rahama, musamman wuce wurin nan. Ki duba yau duka cikin Senate iyakan maganar da aka yi kenan wa. An yi yan maganganu, amma kashi 70 na zaman maganar da aka yi kenan yau.
Ya zuwa lokacin ɗaukan wannan rahoto dai, kwamitin kula da ɗa'a, ladabtarwa da jin ƙorafe-ƙorafen jama'a yana zaman ci gaba da tattaunawa tare da jiran ko Natasha za ta aiko da takardar neman ahuwa ko kuma za ta sake yin burus da kwamitin. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
An gaida Madina Dauda da wannan rahoto. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ana iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwar Facebook, X da Instagram. Ga Muhammad da cigaban labaran duniya.
Shugaba Donald Trump a ranar Alhamis ya tabbatar da cewa gwamnatinsa na tattaunawa da Hamas, ƙungiyar da Amurka ta ayyana a matsayin ta 'yan ta'adda, don sakin sauran mutanen da aka yi garkuwa da su, tare da sassauta wa'adinsa da ya bayar tun da farko cewa za su fuskanci mummunar yanayi a Gaza idan ba a sake su nan take ba. "Za ku gane abin da nake nufi," Trump ya faɗa a ofishinsa na Oval Office lokacin da aka tambaye shi abin da yake nufi kan kalaman da ya yi. Trump ya yi ƙarin haske kan ganawar da ya yi a ranar Laraba da 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su waɗanda aka sako. Shugaban na Amurka ya ce, "Na samu damar kwashe tsawon lokaci ina ganawa a jiya da wasu kaɗan daga cikin mutanen da aka sako. Na kaɗu sosai da na ji yadda aka ringa musguna musu." Da ƙarshe, Kanada na ganin ƙaruwar adadin waɗanda suka kamu da cutar ƙyanda a wannan shekarar, inda aka samu ƙarin rahotanni a cikin watanni 2 na farko a bana fiye da a shekarar da ta wuce, kamar da ma'aikatar lafiyar ƙasar ta faɗa a ranar Alhamis, tare da yin kira ga 'yan ƙasar da su yi allurar rigakafi. Hukumar kula da lafiyar jama'a ta Kanada ta ce ta samu rahotannin ɓullar waɗanda suka kamu da cutar ƙyanda 227 ya zuwa ranar 6 ga watan Maris, Inda marasa lafiya da yawa ke buƙatar a kwantar da su a asibiti. Babbar jami'ar kula da lafiyar jama'a ta Kanada, Theresa Tam, ta ce, "Ina kira ga dukkan 'yan ƙasar Kanada da su tabbata an yi musu allurar rigakafin cutar kyanda." Hukumar ta ce akasarin majinyatan yara ne da ba a yi musu allurar rigakafi ba, ko kuma yaran da ba su samu cikakkiyar allurar rigakafi a wurare inda jama'a ke zama, kamar wuraren taro, wuraren kula da yara, makarantu da wuraren kula da lafiya.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai tattaunawar mu da mai sharhi kan al'amuran siyasa a Ghana, Barista Abdulmajid Musa, kan yadda al'ummar Ghana ke kallon kamun ludayin shugaba John Mahama tun bayan ɗarewar shi karagar shugabancin ƙasar, game da alkawuran da ya ɗauka a yayin fafutukar neman zaɓe.
Akwai alama da ya ɗauko hanyar ababen da yanzu farko da yana appointment da ya yi shi da mutane mataimakin da ya nemi za su akwai alaman kamar ya nemi mutanen da muke ga suna da alama cewa mutanen ƙwarai ne. Shi ne ministerial appointment shi daidai su ma mutane akwai alama da mutane ƙwarai ne. Shi dai maybe ya so ba aiki zuwa watanni da ke gaba za mu ga kamar ainihin gaskiya sun cancanci appointees ko ba su cancanci wannan ba. Kuma ya yi alkawari da yawa, kuma wannan haka nan ne ya alkawari ababen da zai yi. To cikin alkawarin ne shi ne yara na lean government, shi da mana wanda zai appointing su ne zai appointing su yawa, domin wani lokaci ya kai Ghana ministers na tsofin gwamnati ke da shi sun kai 120 da wani shiyan kai. To amma ko da yake kamin shi ba ya sauka karagar mulki ya rarrage ya ne zo wurin kama a irin 80 ne. To yanzu shi wannan kuma ya ce 60 ne zai appoint, shi ne 60. To alama sauran da kaɗan ne ya kai wannan 60. Shi sa alama ne da ke gwada cewa kamar alkawalin da zai cika wayan su, domin yana so ministers masu da kudajen da zai saura duka ya aiki da shi har ya samu ci gaba cikin batun na da na Ghana.
Na'am, ba da daɗewa ba an ga yadda daga hawan shi har ya taimaka wajen samar da sauƙi a kuɗaɗen da alhazi suke biya zuwa aikin hajji. Ana iya cewa wannan abin da ya yi wata alama ce da ke nuna cewa al'ummar ƙasar Ghana lalle lalle akwai sauƙi da ke tafi a rayuwarsu, musamman abin da suka fi kokawa a kai na faɗuwar tattalin arziki.
Eh, to gaskiya ne. Eh, haka ne gaskiya ragowar da ya kawo gaskiya maniyatan haji shekaran ga sun yi murna ƙwarai. Domin shekara da ya wuce a kudajen da sama ya bar wayansu muna cewa muna abin da wayansu suka cewa sun yi bango, ma'ana ba su biya ne shirye-shiryen da aka yi da haji na Ghana ba. Sun je su da kansu, kuma wayansu da gaskiya sun sha wahala ƙwarai. Sai za wangar duwa da aka kawo ya bar mutane sun yi alama kamar gaskiya alkawalin da zai iya cikawa. Yanzu haka kuma da muke magana ga ko wuraren da yake in ya kai lokaci ana jigilar hidiman kai kawo na haji daga airport mu a Ghana, muna ce da Haji Village. To wannan kuma yanzu haka ma na ai nisa ana gini wurin, sabon wuri da za a gini na batun a alazai da za ka kai kawo wurin. Shi kuma wani alkawari ne da yake ya so cikawa. A gaskiya alama dai ne akwai cewa a jama'a zai cika alkawalin da ya muna. Shi yasa ni ne na ga kamar addu'a ne kamata a mai kuma samu haƙuri, domin yau aka kammala taro da aka yi na batun ra'ayin da za a ba shi. Ya nemi mutane suka kore na game da batun tattalin arziki na Ghana da ya duniya ma gaba baki ɗaya. Aka yi taro kwana 2. Taro ne da yake an nemi wanda suka kore game da batun tattalin arziki da wanda suke sun san tattalin arziki na duniya da na Afirka da sauransu su zo su ba gwamnati ra'ayi wani hanya ko wani wurare ya kamata a bi da zai bar tattalin arziki bai bunkasa.
Barista Abdulmajid Musa kenan a tattaunawa mu da shi. To kada a shagala dai, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC kan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa kan mita 200.5. Baya ga haka, duk da aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
Duk ƙaryanan da muke yi ta banza ce. Ba mu iya zama gwamna ba sai da talaka ya layi ya zaɓe mu. Kuma da ɗan APGA da ɗan PDP da ɗan APC na jihar Katsina, in wani abu na taimakon al'umma ya zo, duk sun cancanta.
Zai yi wuya ma wani ya zo ya ce ya soke wani. A talaka ya fara jin daɗi cewa ɗansa ana biya masa kuɗin makaranta, ka ce wai kai ka soke kuma akwai kuɗin nan.
Gwamna Umar Dikko ɗan jihar Katsina da kuma ministan yaɗa labarin Najeriya kenan ke ci gaba da bikin baje bayanin yadda gwamnati ke tsage tsantsar tsare-tsare game da hadarin rikicin cikin gidan jam'iyyun APC da NNPP a jihohin Kano da Kaduna kuwa, wasu gagga ne ke gangar gangarar ganin an kusa a warware.
Gwamnan mu baya faɗa da kowa. In ka lura, ba wani kalami da yayi wanda ya kama da yana faɗa da wani ko yana fushi da wani. Aikinsa kawai yake yi.
Gwamnatin NNPP ne da alamun mu aka zaɓe ta, kwando cike da kayan alatu.
A Ghana kuwa, gargada da gadagadar da aka samu biyo bayan cigiyar tsohon ministan tattalin arzikin ƙasar akan zaren zargin da aka zira mai ne yasa wasu masu fashin baki suka ce kada fa a fada fadamar shure-shure.
Ni a gani na bai kai mu kai wannan ɓangare ba, don in ka duba yana ya bari a gan ana bi shi ne don yana ya kasance cikin tsohon hukuma.
Waɗannan fa so mun ta muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku ja cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin sabon shirin Manuniyan da kan zo muku da sabon salon kafiya a jajjere. Shiri na 211 cikin jerin shashiryen Manuniyan da ke son ganin an kulle ƙofar 'yan ɓare-ɓare. Ɓare-ɓaren kuma shine gwamna Umar Dikko ɗan jihar Katsinawa ya ce ai babu wani ɗan siyasa mai lissafi da zai gangancin ganin yayi wa talakawan da suke zuba ƙuri'un da duk wani ɗan takara yake samu ya haure.
Yanzu muna fama a arewacin Najeriya da yara da ba su zuwa makaranta. Idan akwai wa'annan kwamitocin za su riƙa gaya mana ga 'ya'yan gidan wani ne da gidan wani ba su zuwa makaranta, domin mu ji dalilin da yasa ba su zuwa kuma mu maida su makaranta. Kuma za su kasance suna kula da makaranta ne, za su kula da asibitoci ne. In mun turo dan kwangila ya aiki, za a riƙa ba su kwafi na aikin da aka tura a yi, domin ya tabbatar da cewa dan kwangilan nan ya bi ka'idojin da ya kasance, ba ya zo ya masa aikin banza ba. Sannan kuma duk bukatun al'umma za su riƙa gaya mana sadda za mu yi bajet da mu da ƙananan hukumomi, sai mu yi bajet wanda zai taimaki wa'annan al'umma kuma abin ya kai gare su, domin duk ƙaryanan da muke yi ta banza ce. Ba mu iya zama gwamna ba sai da talaka ya layi ya zaɓe mu. So in baka biya buƙatar shi ba, buƙatar wa za ka biya? So shi yasa muka ɗauki al'amuran muka maida ma al'umma shi. Kuma da ɗan APGA da ɗan PDP da ɗan APC na jihar Katsina, in wani abu na taimakon al'umma ya zo, duk sun cancanta, kuma haƙƙinsu ne. Kuma kuɗin da muke ansuwa da Abuja, da mai sona da wanda bai sona da yana da haƙƙi ciki. So Allah zai tambaye mu idan mu mai abin da ya dace ba. Su yasa muka mai da al'amarin ga al'umma. In ma zalunta kansu za su, to su su zalunci kansu, amma dai mu mun sauke nauyin da Allah ya dora mana.
Shi kuwa ministan ya labarin tare Najeriya Alhaji Muhammad Idris cewa yake yadda ɗalibai suka fara jin daɗin bashin kuɗin karatu fa babu yadda za a yi su bari ta ɓare.
Zai yi wuya ma wani ya zo ya ce ya soke wani. A talaka ya fara jin daɗi cewa ɗansa ana biya masa kuɗin makaranta, kawai ka zo ka waye gari ka ce wai kai ka soke kuma akwai kuɗin nan.
Kyauta ake ba da?
A'a, lamuni ne, amma irin lamunin nan ne mai kusan kama da kyauta. Misali, ai kaga babu matsi. Na farko ma in ka gama makarantar nan baka samu aiki ba, wanda zai ce ma uffa. In ma baka da aiki, akwai hanyoyi wannan kuma daban da wanda aka bullo da su, wanda nan gaba za mu muku cikakken bayani, wanda in dai ka kaya karatu kai aiki ne baka samu ba, za a riƙa baka wani tallafi, domin ba mu san yaran nan su koma bisa titi, ba mu san yaran nan su shiga daji, ko ba mu san yaran nan suna shigo mu gidaje muna bacci. Saboda in kai ka kulle yaran ka a gida, ai akwai yaran talaka wanda ba su da inda za su je. To idan baka yi masu wannan tattalin ba, to za a samu matsala. Ki je ki tambayi yaran nan ko ina da suke, ki je ki tambayi wai da gaske ne an ba su, ai za ki ji gaskiya al'amarin.
A jihar Kaduna kuwa, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattun wata ƙungiyar demokaradiyya tsantsar da ta kira wani taro a Kaduna, Malam Nasiru Abdu Cikaji ne ya ce sun gamsu da tsarin gwamna Uba Sanin jihar Kaduna da ya ɗiɗɗinke ɓangarorin da suka ɓaɓɓare.
Da Kafin zuwansa gaskiya kura ta yawa a cikin jam'iyyar, amma yanzu da sauƙi tunda za ka ga wani ya zo, speaker ya zo, su Sha'aban, taron masu ruwa da tsaki duk su Sha'aban sun zo. Kaga Sha'aban abokin karawa ne, Muktar Malayar da ma a PDP ma yake. Akwai mutane da yawa jigajigai jam'iyyar APC wanda an yi wannan taro da su.
An yi magana haɗewar kan 'ya'yan jam'iyya, wasu na mamaki ba a ga tsohon gwamna a gurin ba, duk da kana ta maganar wasu anda kuma a da ba a tare da su.
Eh to, ka san a yawancin ka shirya taro na siyasa ba dole ka samu masu halatta 100% ba. Tsohon gwamna yana da kila nashi dalilin da yasa bai zo ba.
Amma kun lura cewa wasu magoya bayan sun fara aje mukamin su misali a daidai lokacin da kuke cewa kan jam'iyya ya haɗu?
Eh to, ai ka san ita siyasar dama ba a mata dole. Kowa na da yanci ya tsaya jam'iyya ko kuma ya ce ba na yi na tafi. Mu kuma ba za ka ce mu ce ba na ka ce to Allah ya raka taki gona. Wannan ba siyasa bace, ba demokradiyya bace. Kuma na san shugabannin jam'iyya suna nan suna aiki ba dare ba rana. Shi kanshi gwamna yanzu ai kaga ya haɗa taro ya zo ya yi ciyarin, akwai wanda duk ba tsammanin za su zo ba duk sun zo. Gwamnan mu baya faɗa da kowa. In ka lura ba wani kalami da yayi wanda ya kama da yana faɗa da wani ko yana fushi da wani. Aikinsa kawai yake yi. Ana ma kawo bara ya kai kamar ma bai gani ba. Mu za mu yi gwamnati ne wadda babu maganar in mutum ya ce a ni ba amin daidai ba na yi fushi mu ce Allah raka taki gona. Mu ba za mu yi haka ba, domin a demokradiyya dole da lallashi da lalama ake bi.
Shi kuwa shugaban wani tsagi na jam'iyyar NNPP da ta balle daga Kwankwasiya a jihar Kano, Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa ne ke cewa har yanzu dai shine shugaban wannan ɓangare.
Ka san dai kafin ma in zama shugaba, jam'iyyar nan ta zauna sun ɗauki mataki akan Rabi'u Musa Kwankwaso cewa sun kore shi. Na biyu suka ce sun dakatar da gwamnan jihar Kano Abba Kabir. To bayan na zama shugaban nan kuma jiya an tabbatar mun an aiko da takarda cewar wa'annan matakan da uwar jam'iyya ta ɗauka ya tabbata cewar da Kwankwaso da gwamna wannan an kore shi, wannan kuma an dakatar da shi. Idan kana so ka nemi dalilin da yasa aka dakatar da su ko aka kore su, to ai uwar jam'iyyar zaka je wanda aka yi ni kafin in zama shugaba.
Kenan babu wata hulɗa yanzu tsakaninku da shi kenan a jam'iyyance da gwamnatin Kano misali?
Na farko dai a taƙaice wancan dakatacce, wannan korarre. Shi mai girma gwamna ai dakatar da shi aka yi. Anytime idan watakila ita kanta board of trustee ta sake duba dalilin da yasa suka dakatar da shi, me yiwa ne su sake bashi wata damar.
Da haka gwamnatin ku ce?
Har yanzu.
Domin amma kun dakatar da gwamna.
Dan ka dakatar da Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na gwamna ko kuma kayi menene, gwamnatin NNPP ne da alamun mu aka zaɓe ta, kwando cike da kayan alatu shine abin da talaka yayi amfani izaɓi wannan gwamnati, sai kuma ka dinga cewa ba gwamnati na ba.
Game da yunkurin nitsa-nitsan binciken tsohon ministan tattalin arziki a Ghana kuwa, daraktan tsangayar ci gaban zango kuma mai fashin baki a kafafen labarin Ghana Abdulrashid Isa Lara ne yake cewa a gaskiya abin da yana nema ya kama da ya ƙuri.
Kiran da Kissi Agyebeng OSP Special Prosecutor kenan ya yi ma Honorable Ken Ofori-Atta, tsohon mai kula da tattalin arzikin Ghana baki ɗaya, kan ya zo ya ba da wani amsosi. Akwai wasu ababen da ake zarge shi, shine lauyoyin shi suka ce wai ba shi nan don bai da lafiya, amma ba sauran.